بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا الأمة المسلمي، maza da mata, manya da yara na wannan majmu'a mai albarka, adda'i ila da'awati amirul wa'izina, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina mika gaisuwa ta ga dukkanin ma'abuta wannan majmu'a, kama tun daga manyan shehunai, manya-manyan malamai, alarmomi da manya-manyan dai malamai na wannan zaure duka. Ina wato mika gaisuwa ta a gare mu baki ɗaya. Karatu ya sami iktira'i, to amma dai cikin ikon Allah gashi dai an kuma dawowa za a da dora a cikin karatunmu na wato nahau, wato littafin Ajurumiya da kuma Ashariyatu na wa'azi. Wannan kenan. To kuma wannan karatun gashi yau da yake na yi shi ne da daddare kuma an ɗauke wuta, ban samu na haska shafin ba kasantuwar da duhu. To amma wala Allah ko da daddare abin nan in na tashi ko da safin an kawo ta zan haska daga ba sai a gan shi ko wato a bayan karatun kenan insha Allah, fejin kenan. To ba da ɓata lokaci ba, yau za mu tashi shafi na 18 a cikin littafin Ajurumiya ɗin kenan na hau. Za mu tashi babul mafa'ul allazi lam yusamma fa'iluhu. Wannan babi ne da zai magana akan al-mafa'ul. Al-mafa'ul wato shine wanda aiki ya faɗa kansa. Wanda aiki ya faɗa kansa, kamar ka ce a na taɓa riga. To kaga kai ne dai ka taɓa, kai ne fa'ili. To ita riga kuma tana zaune ka taɓa ta, na aka ita aikin ya faɗa kanta. To shine karatun da za mu a nan, shine babun mafa'uli wanda ba a ambaci mai aikin ba, ba kamar wannan misalin da na kawo cewa na taɓa riga. Ka gani, yawa shi wannan mafa'uli ne, amma allazi lam yusamma fa'iluhu, wanda ba a ambaci fa'ilinsa ba, ma'ana babu mai aikin. Kamar a ce kenan, ko kamar ka ce an taɓa riga. To kaga da kace an taɓa riga, ai ba san wanda ya taɓa ba, kuma ma in an san shi to dai ba a faɗi sunansa ba. To a nan kaga mafa'ulin nan shine riga. To rigan nan za a gina ta akan rufu'a ne tunda ta zo wato ismul menene bina'i majhuli, shine karatun da za yi. To malai yake cewa shi al-mafa'ul allazi lam yusamma fa'iluhu wa huwa, wato shi yanda yake shi mafa'uli wanda ba aikaci mai aikin ba, shi ɗin nan al-ismu suna ne, shi ma suna yake kasancewa. Kamar rigar ai kaga suna ne. Almarfu'u kuma rufu'a ake mara, abin yi wa rufu'a. Mafa'ulin da aka ɓoye wato a fa'ilin nasa, kamar da aka ce an bugi Zaidu ko yawa haka haka, an sha ruwa, yawa an tafi gona. To kaga wannan an ɓoye mai aikin, ba ambaci mai aikin ba. To shi hukuncinsa shine in ya zo to sai a marufu'a. Allazi lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu, wanda ba ambata mai aikin ba daga gare shi. To yanda abin yake shine fa in kana al-fi'lu madiyan, idan fi'ilin ya kasance madi ne, in dai madi ne, to dumma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirih, za a yi damma ma farkon harafinsa, sai a yi kisra ma wato harafi wanda yake gaban na ƙarshen. To kaga nan ma fa misali ne, dan da kace doriba, kaga shi ma mene dumma, kaga ne bina'i ne majhuli awwaluhu. To ma'ana dai fa in kana al-fi'lu madiyan, in fi'ili madi ne aka yi aiki da shi, to za a yi rufu a mafarkon sa, a yi kisra ma harafin da ke ƙarshen sa, kamar da kace me kenan doriba, ka gani doriba ko kusira. Ka gani in kace doriba an yi rufu'a ma harafin farko, yawwa, wa kusira ma qabl akhiri, ay kisra ma na ƙarshen, a na biyun ƙarshen, kamar da kace a du ri ba.
To kaga daga ri sai ba, to harafin na biyun ƙarshe, ma'ana na tsakiya kenan, to shi kuma sai a masa kisra kenan in fi'ili ma bi ne wanda yake yawa wannan kenan, wanda yake abin nan, to wannan kenan. Wa in kana mudari'an, to idan kuma fi'ilin mudari'i ne, dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih, za a yi fata a idan fi'ilin mudari'i ne, ma'ana aikin da ake cikin yi, to za a yi rufu'a ma farkon harafin, sai a yi fataha ma, wato za a yi fataha kenan na abin harafin da ya zo kafin na ƙarshe. To shi ma za mu ji misalinsa. Kamar ka ce kenan yudrabu, ka gani daraba, duriba yudrabu, daraba yadribu, ka gani yudrabu. In ka ce yudrabu, kaga an yi rufu'a ma farkon harfi yud, ka gani rabu, ka gani an yi fata ma harafin da ya zo kafin ƙarshe. To haka ake. To shi ɗin nan wahawa ala ismaini ya kasu kashi biyu shi kansa. Ma'ana a shi a al-maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu ya kasu kashi biyu. Zahirin akwai wanda yake zahiri a fili, wa mudmarin akwai wanda yake mudmari ne, boyayye ne. Fa zahiru, to kaɗan daga cikin misalin mabayyanan nahu qaulika, kamar inda kace duriba zaidun, an bigi zaidu, ka gani duriba fi'il madin mabniyun alal fatahi, zaidun ka gani mafa'ulin bihi marfu'un bi dammati zahira. Ka gani inda ce kace daraba daraba, to kaga zaka iya cewa daraba zaidan, ya daki zaidu. To la'alla an san shi kuma dai ba a san shi ban kai aiki da daraba, ka gani da duk kai fataha, to zaidu ɗin nan sai dai ya zama zaida, daraba zaida, daraba zaidan, ya daki zaidu, ko da an san shi ne. To kaga wannan shi ba bina'i ne majahuli ba, misali in an faɗa haka. To in muka ce duriba zaidun, kaga bina'i ne majahuli. Zaidun ɗin nan a mahallin wato mafa'uli bihi yake, A mahallin mafa'uli bihi ne, amma me yasa aka yi rufa? Saboda faɗin duriba, filin ya zo bina'i majahuli, to kaga zaidun za a yi rufa. Wai durabu, a gani wai durabu, duriba ko an yi duka, an daki zaidu, wai durabu ana duka, wai durabu zaidun ana dukan zaidu, ka gani. To cewa a wai durabu zaidu ana dukan zaidu, kaga ai da kamata yi misali a ce zaidan ɗin nan fata akai masa saboda mafa'ul bihi ne, amma da yake ba shi larabci ba kamar yake ba, sai zama an gina shi akan bina'i majhuli daidai kenan. Misali yudrabu zaidun, ana dukan zaidu, to ka gani zaidun mafa'ul bihi ne, amma kuma yanzu an marfu saboda mai an gina fi'ilin wato bina'i majhuli, wannan kenan. Wa akrimu amrun, na girmama amru. Wa yukramu amrun, ana girmama amru, ana girmama shi, shi ma bina'i ne majhuli, wannan kenan. Wal mudmar, to sai mudmar wanda suke boyayyu, wanda su ba sai an yawa. Mudmar su ne boyayyu, ba kamar wanda ya zo zahirin a fili cewa duruba zaidun da sauransu irin wannan ba. To su ga su kamar haka yake cewa wal mudmaru 12, wanda suke boyayyu su kuma 12 ne. Na hau kaulika, kamar inda kace dorebutu, dorebuna, dorebuta, dorebuti, dorebutuma, dorebutum, wa dorebtunna, wa duriba, wa duribat, wa duriba, wa duribu, wa diribna, tek wa duribna. Duka wa'annan kalmomi ko wa'annan filai an ambata su. To bayanin da yake shine mudmari guda 12 ne, kamar yadda kake faɗa in wannan. Inda kace dorebutu, an bige ni, ai ba san wanda ya bige ka ba. Dorebutu ni kadai, ni na yi duka. Doribna, mu ɗin nan mun yi duka. Doribta, kayi duka.
Duribti, kin yi duka. Duribtuma, ku biyun nan kun yi duka. Wa diribtum, ka yi duka. Wa diribtunna, ku matan nan da yawa kun yi kuskure. Wa duriba, wa yudrabu, wa duriba, wa duribat. Na yawa, wa duriba, an yi duka. To, gengedi nake yi, haƙuri. Yace idan ka ce duribtu, na yi duka kenan. Duribna, mun yi duka. Duribta, ka yi duka. Duribti, kin yi duka. Duribtuma, ku biyun nan kun yi duka, ko maza ko mata. Duribtum, ku ɗin nan maza kun yi duka. Duribtunna, ku matan nan da yawa kun yi duka. Duriba, an bige shi. Duribat, duribat, an bige ta. Wa duriba, duriba, su duriba, wato sun yi duka su biyun nan kenan. Duribu, su da yawa sun yi duka. Duribna, matan nan da yawa sun yi duka. To duk waɗannan ana gina su akan mene? Bina ai wanda ke majahulai. To haka suke, hatta su nan 12 su ma haka suke. Wannan kenan. To ina ga sai mu kwana nan a saki wannan ko daga bayan Allah kai mu sati ma tashi babul mubtada wal khabar, babun da ke maganar mubtada da kuma khabar. Allah ka datar da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To yanzu kuma za mu shiga cikin ashariyatu insha Allah, wadda mun kwana a shafi na 12 ne. Za mu tashi a cikin harafin, dama muna cikin harafin fa'un ne. To malai ya ci gaba da cewa furubuka gaddat min fu'adika illahu fadaka daha aqlan biha hina hallahu fajilta fa aina alfahmu wan nahmu sallahu salimta ala dunyaka dinaka kullahu wa ma tamkusu dunya wala anta tamkusu ثمالتك النفعا ثمالك فاسمعا ثمالتك النفعا ثمالك فاسمعا ثميلتك الملآ تعيدك أقمعا ثمالك سبل القوت دع عنك مجمعا ثلاث خلال لم تدع فيك مدمعا حديث ولكن بئس ما تتحدث ثمالتك النفعا ثمالك فاسمعا ثميلتك الملآ تعيدك أقمعا ثمالك سبل القوت دع عنك مجمعا ثلاث خلال لم تدع فيك مدمعا حديث ولكن بئس ما تتحدث فغافق بدن فغافق بدل تملأ القلب بالدواء فملت بها حتى رمتك إلى الهوى ففتها اثنتان توقئانك في التوى ثراء وجاه بانجذاب مع الهوى فيا دنس الأوصاف كم تتلوث فغافق بؤل تملأ القلب بالدواء فملت بها حتى رمتك إلى الهوى ففتح اثنتان توقئانك في التوى ثراء وجاه بانجذاب مع الهوى فيا دنس الأوصاف كم تتلوث. الله أكبر. Mala ya ce furubuka gaddat min fu'adika illahu. Furubuka, kitsanka, mai kenan da ka ci ka ci ka ƙoshi, ka ci nama, ka sha madara, ka ji daɗi, Ka ci duk abin da zai sa ƙiba sai kai kitse, to shine furubuka. Manka ko ka ce kitsanka gaddat min fu'adika illahu, gaddat illahu ta rufe hasken sa, ta rufe haske min fu'adika daga zuciyarka. Abin da yake nufi a nan, Yawan ci, a ci, a ci, a ci, a ci, a ƙoshi, a taka ciki, a ce mutum ba abin da ya sani sai dai ya ci ya ƙoshi, babu azkaru, ba salatin annabi, ba istighfari, ba hailala da dai sauransu, ba karatun Qur'ani, bare kuma dama zuwa makaranta. Duk mutum bai yake ba, shi dai ya ci daɗi, ya ƙiba, ya ɓulɓul. To idan al'adar mutum ta zama haka, to lallai wato kitsan da ya yi zai lulluɓe wannan hasken zuciyar tasa, ya zama ba iya ganin haske, ba iya ganin gaskiya, ba iya ganin al'amura, kuma ba zai iya ibada ba. To shine furubuka gaddat min fu'adika illahu, kitsanka ta rufe hasken nata, ta rufe haske daga zuciyarka. Faɗaka da ha aqlan biha hina hallahu, ya ce faɗaka wautarka da ha aqlan ita ce ta shafe hankali. Wautarka ba a to dai ka cika ƙoshe, ba karatu, ba ilimi, ba salati, ba istighfari, ba halala, wannan ba hauka ba ne, ai wauta kenan. To shine fadaka wautarka da aqalan ta rufe hankali, ta rufe wani hankali naka, ta rufe hankali biha da ita wannan wato ainihin dahiya din, wannan musiba din, hina hallahu, yayin da ta jida, yayin da ta sauka kenan wato akan hankalin naka, yayin da ita haukan, ita wato wautar ta sauka akan hankalin. Shine sadaka da akalan biya hina hallahu, wautarka ta shafe hankali, ma'ana ta shafe hankalinka kenan, wautarka ta shafe hankalinka biya da wannan musiba, hina hallahu, yayin da ta sauka wato akan me, akan hankalin. Sajilta fa aina alfamu wan namu sullahu, sajilta kai ga kanan kai timbi, kai katan ciki, kana tafiya titsi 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 titsi, da kyar da kyar. Final fahamu, to wai ta yaya za a samu fahimta ne a tare da kai? Ka ci ka koshi, kana nishi da kyar, ka yi timbi. Wannan mu alhali ga zari nan sallahu ya sunce shi. Ga zari nan, ma'ana gamba, wato shine zari, shine gamba, yawa da haɗama, sallahu ya sunce shi. To kenan nan ana nufin duk wanda shi dai burinsa ya ce ƙoshe timbi ba ibada, to wannan bai da wani fahimta a al'amura. Wannan kenan. Wannan kuma masu timbi fa su yi haƙuri. Yawa, shi mai timbin da ake magana wanda baya ibadar Allah, baya ibadar Allah, shi dai duniya ya sani, daɗi, ya ci daɗi, ya ci wannan, ya ci wancan, ya sha wannan, ya bi lafiyar katifa. To da shi ake magana. To ma ai ba wani abu ba ne in mutum ma hakan yake, ai karatu ne yazo, ko ba haka ba ne? Wannan kenan. Mala ya ce a salimta ala duniyaka dinaka kullahu wa ma tamkusu dunya wala anta tamkusu. Yace salimta, kai ga kanan ka karye dinaka lahirarka, kullahu gaba ɗaya dukka, ala duniya kawai saboda neman duniyarka. Shine salimta ala duniyaka dinaka kullahu. In kana so fassarar ta fita ma sosai, in ka ce salimta to sai ka ɗauko mafa'ul bihin dinaka kenan, sai ka ce salimta dinaka, ka karya addininka kullahu dukkansa, ka karya shi, ka ɓata shi, ka rushe shi, ala duniyaka saboda neman duniyarka, kai dai duniya kawai. To bari in gaya maka, wa ma tamkusu duniya, to ai duniyar ba tabbata za ta yi ba, ba za ta zauna ba. Wala anta tamkusu, wala kai ka zauna, ai ba zai yi ba. Eh, wala kai a barka ka zauna ba zai yi ba. Wannan kenan. Thumalatuka naf'a thumaluka fasma'a thamilatuka mal'a tu'iduka aqma'a thimaluka thumulul quti da anka majma'a ثلاث كلال لم تدع فيك مدماء حديث ولكن بئس ما تتحدث. Shehu ya ce thumalatuka annafa thumaluka fasma'a. Thumalatuka tandinka, ko ka ce jakarka, ko ka ce cikinka, shine thumalatu.
Tandinka, tuburarka kenan ciki. An naf'a mai amfanarwa, ba haka ba ne. Ayi haƙuri. Sumalatu ba tandu ba kamar da na faɗa. Suma dan ku gane akwai jinasi a nan. A tattara hankali wajen cirar fassarar. Kun ga nan sumalu, a ɗango na biyu samilu, a ɗango na uku fimalu. To haka suke tafiya. Sumalu, samilu, fimalu, kuma kowane fassararsa daban. Sumalu na farko bidon mu fa'il fi'il a wa nasbi ainul fi'il suma, ka gani bidon mi fa'il fi'il wanda shine wannan sa'un din. Sa'un din kaga an rufu'a, fa'ul fi'il ɗinka sa'un, ainul fi'il mimun, lamul fi'il shine wannan alif din, to ba ta shi muke ba. Fumalu ka gani bidommi fa'il fi'il wa fatati ainul fi'il. To wannan kuma dango na biyu samilu, kaga an yi fata ma me fa'ul fi'il din, sannan bi ƙasar me ainul fi'il, kisra din ainul fi'il wanda shine mimun din Ammar kisra. To kaga kenan sumalu ba zai yi ɗaya da me samilu ba, akwai bambanci. To sai dango na uku fimalu, shi kuma bil kasra, fa'ul fi'il din Ammar me kasra, ainul fi'il din Ammar me nasba, wanda yake shine alfatatu din kenan. To kaga kenan su malu daban, sa milu daban, fi malu daban. To mu je fassara. Fumalatukan naf'a fumaluka fasma'a. Fumalatuka wanjin abincinka, ɗan ragowar abincinka ake nufi. An naf'a mai amfanar wannan, ɗan ragowar abincinka mai amfanar wannan fumaluka, to shine fa wato fumaluka a shine mai amfanar da kai. Fumalatukan naf'a fumaluka. Na ma ai guda huɗu ne ma, na ma mance ni guda uku na faɗa a nan. Kaga fumalatu na farko a ɗango ɗaya fumalu biyu ya zo, akwai kuma fumalu, ka gani fumalu fumalu shi ya iri ɗaya, sai samilu ɗin kuma sai fumalu. To fumalatukan naf'a fumaluka fasma'a. An fahimta ko? Yawwa. Yawwa. Fumalatuka wanjin abincinka, ragowar abincinka, an naf'a mai amfanar wannan fumaluka, to shine mai taimaka maka. Shine kuma rabanka fasma'a, ka ji wannan maganar da nake maka. To nan sai ka ɗauko hadisin manzo Allah yana ishara ne da cewa wato ba a so a ci a ƙoshi a taka ciki. Menene biyasu imrin luqaimatu. Annabi yana cewa wasu ƴan lomomi sun ishi mutum wanda zai ɗan tsaye da cikinsa. Luqaimatu wasu ƴan lomomi, sai dai idan la halatta ba makawa mutum sai ya cin yana gashi loma uku ba za ta ishe shi ba. Annabi ce ya kasa cikinsa uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi. To shehu abin da yake nufi kenan. Wannan hadisi ya yake magana shine fumala tuka wanjin abincinka, ɗan abincinka annafa mai amfanarwa, wannan wanjin abin naka mai wanjin abincin nan naka mai, in an ce wanji shine saura, ma'ana ɗan ƙanƙani. To shine fumala tukan naf'a, wanjin abincinka mai amfanarwa, fumaluka, to shine mai taimaka maka, shine zai tsaya ka yi ibada. Fasma'a, ka ji wannan. To wannan kenan. Sai ɗango na biyu, samilatukal mal'atu iduka aqma'a. Samilatuka, to samilukum a nan shine da nace tandinka. Samilatuka tandinka ko kuma cikinka ko jakarka, tuburarka kenan. Samilatuka Tandinka nan, tandu shine ciki, kura tandu ba kaya ake zuba ba, ai kaga tandu ai kwalli ake zuba ko, to kaga yayi kama da ciki ko, to shine mallan yawa yayi kama da tumbi. To shine mallan ce kai daga ji ka san suka za a yi, nan ka san su za a soki abin ne, an kwatanta ciki da kura tandu za ka ga ɗimimi. To shine samila tuka tandinka, ma'ana cikinka ya kwatanta ciki da tandu, ka yi titsitsi turbutsitsi. To shine zamila tuka tandinka tuburarka almal'a a bar kosawa ka cika ta fal ɗin nan. To wannan tandin naka da kake cika ta fal, to iduka aqma'a ita ce take mashe ka wawa wawa, sai ka cika cika kohi kana tafiya da kyar tiki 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 ke yawa. To wannan ai wauta kenan, kana numfashi da kyar. To wannan ma'anar kenan. Can wanjin abincinka mai amfanarwa, to shine mai taimaka maka wajen ibada, ka ji wannan. Samila tukal mal'a, tandinka mai kosarwa ka cika cikin kan nan, to iduka aqma'a ita take mashe ka wawa, ta mai da kai soko. Fimaluka fibulul quti da anka majma'a, mala ce fimaluka, mai taimaka maka dai, mai taimaka maka kai ibada ka tsaya da kafarka. Fibulul quti shine dai wanjin abincin da dan kankanin abinci wanda ba zai saka bacci ba, shine fimaluka, wato wanjin abincinka, dan abinci kaɗan. Subulul yawa fimaluka mai taimaka maka, abinda zai taimake ka ka samu tsayawa a kafar ka kyan wajen ibada shine subulul quti, wato wanjin abinci. Duk da na sha ji a Maulana Amirul Jayhi, Amirul Jayhi Sheikh Nasir Kabara yana faɗa, yana cewa Allahumma sai idan kamar mutum abidi ne mai yawan ibada, tsayuwar cikin dare, yawan azkaru da yawan karatun Qur'ani, to da yake wannan abin yakan rarake ciki, yakan sa yunwa, to babu laifi ka cika cika koshi ka taka cikinka saboda ka samu damar tsayuwar dare, hujjar kenan. Amma in dai ba tsayuwar dare kake ba, ba karatun Qur'ani kake ba, ba azkaru kake ba, ba komai kake na ibada ba, hauka ne da kai ta cin abinci har kai tumbi, tumbin ya zama na banza na wafi. Amma in tumbi ya zama sanadin ibada ne ya kawo tumbi, to wannan ba matsala. Shine ko kana yin tsayuwar dare, qiyamul laili, tahajjudi, yawan karatun Qur'ani, azkaru, ka zama abidi, to wannan ibada ta kan rarake ciki ta sa yunwa, to kai kuma sai kake ci kake koshi dan ka ji daɗin ibada. To Maulana Amirul Jaishi yace wannan daidai ne, ba matsala. Wannan kenan. Dan kana ce to ya tumbin shehu ne, sai ya ce to ai su ibada suke yi, shine yasa wannan kenan. To shine simaluka me taimaka maka da subulul quti shine wanjin abinci dan kankani. Da an kama jama'a, kamar abin nan da kake tara da dukiya kana ta wahalar banza, kana wahalar da kanka. Kai dai ka cika kushi kan ibada shikenan kawai. Tare taren dukiya wahala ne. Sai malai ce salatu khilalin lam tada fika madma'a, ga wasu ɗabi'o'i guda uku. Shine salatu khilalin, akwai ɗabi'o'i guda uku wanda lam tada fika madma'a ba za ta taɓa barin kwaɗayi a tare da kai ba. Ɗabi'o'i ne za a karanto su guda uku wanda har abada in dai kana kansu to ba za su taɓa barin ka ba face kana cikin kwaɗayi. Ga na ɗaya, hadithun, shine hira, surutai da kawatai a cikin jama'a. Ka tafi tebur ɗin mai shayi ka sha shayi, maimakon ka tashi daga ka gama shan shayin ka biya shi kuɗin ka tafi abin da zai amfane ka, nan kuma sai a harɗa kafa a zauna sai hira. Wannan ya wuce da mota a zage shi a ce dan iska ne ai, kuɗin ma ina haram ne, eh ba haka ake ba. Wannan ya wuce da mota a ce aikin banza, ko miliyan 1 ba za ta yi ba, a wannan tsohuwar mota ce. Wannan yarinyar ta wuce a ce ai yar iska ce, ai mazinaciya ce, a ce ai yar iska ce. To duk wannan ai kaga hauka kenan. To shine cewa hadisun akwai hira ta banza. Yawa ai da ka sha shayin nan sai ka tafi, ka je tebur din mai tsire an zuge ma na 100 ko na 200, to da ka saya Da san so ne ma ka to na iyalinka ku ci. To abin hirman da ka zauna ka ci, kuma sai ka zauna ana ta hirar banza, wannan ya wuce a zage shi, wacce ta wuce a harare ta, a ce ai yar iska ce tana yawace, ai ta zage. Wannan hauka ne. Shine cewa hadithun akwai hira, walakin bi isa ma ta tahaddasu, sai dai tir da abin da ake a cikin majalisa, zaman tsegumi, zaman kashe wando. Annabi yana cewa alaikum bi dariqi, alaikum bi dariqi, yana hana zaman dandali, amma kaki. To shine hadithun walakin bi isa ma ta tahaddasu. To dama salatu kilalin ya ce dabi'o'i guda uku. To a wannan baitin ya kawo dabi'a ɗaya. To a baitin da za mu shiga yanzu kuma na ƙarshen na sagasibu zai ciko baitocin, zai ciko dabi'o'in guda biyu. To gashi za mu shiga insha Allah. Sagafiqu budulin tamla'ul qalba biddawa samilta biha hatta ramatka ila huwa sabat hasnatani tuqi'ani kafittawa sara'un wajahun bin jizabin ma'al hawa faya danisal awsafi kam tatalawwasu, faya danisal awsafi kam tatalawwasu. To malake cewa saga sai gobudulin tamla'ul qalba biddawa, surutan banza da kake yi a majalisa, ko tamla'ul qalba biddawa, takan cika zuciya, tana cika zuciya da wato da jinya da cuta, yawan hira barkatai. To ai yana cika zuciya ne, yana cika zuciya ne da me? Yana cika zuciya ne da cuta. To ba azkaru ba ne, ba komai ba, sai cika ma zuciya kawai da cuta. Yace samilta biha, gashi nan ma har kayi maye da ita wannan surutan banzan, har kana maye. Kamar yanda in ilimi ya ilimi sai kaga ana mayan ilimi. Ku duba ne Maulana Amirul Wa'izi ne yanda ake ta istinbadi da tekun ilimi ma sha sha. Ya sha ilimi, ya sha ilimi, ya sha ilimi, har ma mayan ilimin ake yi. To haka ita ma ma'arifa an kwankwaɗe ta, an kwankwaɗe ta, an kwankwaɗe ma'arifa, sai kaga ana mayan ma'arifa. To haka ma mutumin banza ɗan iska in ya zurfafa ya zurfafa, shi ma sai ya dinga yin mayan iskancinsa da haukansa da wautarsa, sai kaga iyaye. Ka duba dai ka gani yadda Amirul Wa'izi ne ke mayan ilimi mana, shine samil tabiha hatta ramatka ila huwa. To da haka wannan surutai na banza da take cika zuciya da cuta, to wannan shirme ne. Sai ya zama kuma da kake haka sai ya zama samil tabiha, har ma kayi maye da ita, da kai mayan hatta ramatka ila huwa, hatta ramatka ila huwa, har dai ta jefa ka zuwa ramin kabari, baka tuba ba ma'ana a haka kai tayi kai tayi har ta jefa ka zuwa ramin kabari. Wannan kenan. Kaga nan aka ce alhuwa, a kiyaye ha'un din, wato da kai dala ku da muna da surutu bana. Alhuwa wannan ha babbar da rufu'a, hawa kuma ha babba da fata san zuciya ake nufi. Wannan kenan. A safata suna tani tuƙi ani ka bittawa. Mala ya ce iznatani, ga abu nan guda biyu cikon wancan guda can an kawo ɗaya hadisin da aka ce akwai ɗabi'o'i guda uku, to ga cikutan biyu. Safata iznatani, abu biyu ta bi wacce tana binta. Safata iznatani, ai tabi'at hadhihi al-khasla, ga kuma abu biyu safata da ta bita ta ba hadisun walakin bi isa ma ta tahaddasu kenan. Shine yawa kuma su ma wa'annan guda biyun tuqi anika fittawa, suna jefa ka su afka ka a cikin halaka, ka je ka halaka a banza. Ina suke? Shine sara'un wajahun, kaga cikutan biyun kenan. Hadisun ɗaya, sara'un biyu, Jahun uku. To wa'annan su ne salatu kilalin lam tada fi kamadma'a. To su ne guda biyu. Safata isnatani tuqi anika fittawa, sara'un shine tara dukiya. Shi ma yakan jawo, wato idan mutum ya tara dukiya, to in ba Allah ne ya kiyaye ba, da ya tara dukiyan nan ya tsinci kansa cikin sharholiyar banza, to zai fada hallaka.
Wajahun, sai kuma alfarma, ita ma kana jin mulki, kana jin isa, zaka sa a yi, zaka hana a hannu. To wa'annan sukan jefa mutum cikin hallaka in dai ba yayi taka tsantsan ya iya tafi da harkar ba. Shine fara'un wajahun bin jizabin, da fusga ma alhawa, tare da san zuciya, alhawa san zuciya, alhuwa ramin kabari. Fa ya danisal ausafi, ya me dattin ko ya me kazantar sifofi, ya me kazantar sifofi, kam ta talawwasu, da yawa kake cuɗanya da abubuwan da suke marasa kyau da ƙazantoci kenan. Ma'ana fa ya danisal ausafi, ya mai ƙazantar sifofi, kam ta talawwasu, da yawa kakan cuɗanyi da ƙazantar. Maimakon ka tsaya ka tsarkaku, ka gyara zuciyarka da ranka, to sai kuma kana ta shiga cikin ƙazanta na abubuwa na zunubai. Allah ka kiyaye. To yana ga mu kwana anan baiti na uku, sai sati insha Allah sai mu tayi safai ta kuɗa shaidani malaka muttaqa. To har kuma dai magani insha Allah. To Allah ka datar da mu, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Amma insha Allah, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت ياه قال.